Na gaji. Ni fa na gaji da wannan abin da ake mana. Idan aka sake zuwa aka tambaya, wallahi zan faɗi gaskiya. Zan tona kawai, kowa ma kawai ya shiga, duk abin da zai faru ma ya je ya faru da Allah.
Tabbas za ka sa kanka a cikin matsala ke.
Kamar ya?
Kana tunani ko a prison ɗin kake, dole zai iya turowa a sa a kashe ka.
To sai me? Kai kisa na riga na shiga hannu.
Kai, tun da ba a kawo wannan abincin ba. Wannan hirar da muke sun lafiya a gefe suna jin mu.
Kai duk ta matsala ta da kai kenan da Allah. Sai ana abin mafita na iya ne.
Ka riga da ka shigo, ba lissafin fita.
Za mu fita da izinin Allah.
Monsa. Easy ba da haka ne.
Lafiya kalau wallahi. Wannan karatan banza da wafin ne na cikin sel. Na ma tashi zan sa mafti kawai, ina gaya maka wai zan je in kawo musu abinci. Suna da har da wasu nama a cikin abinci, na sai to bari dai abin nan. Na
Wai me kake nema ne?
Ina duba recording na station. Wallahi ina so in shigar da
Sai ka duba ciki. Maybe wani ya ɗauka.
To me zai kai ciki kafin tafi a nan na bar shi fa. Ana duba wani ɗan iska ɗan bala ja'un banza da wofi ya je ya kai shi office ɗin 2 office ɗin 2 sai na je na samu.
Kai goza. In siniyan ka ne kai ba.
Sorry sir.
Ha?
Ai haƙuri. Allah sa. Da Allah ban aran bayaran ka, da Allah zan ɗan shigar da record ɗin abincin nan.
Ba za ka sai bayarwa ba, ba a biyan ka ne? Yanda ake biyan ka haka ake biya na. Kaga bara ka duba ka ga ka samu ka samu nan, ni ba zan baka bayarwa nan.
Same da gori kuma, Allah na tuba akan bayarwa.
So aikin nan ya wuce yau ko gobe. So muke a daren yau ya bar duniya.
An gama. Gobe da safe za ka iya halartar jana'izarsa.
To amma wace hanya za ka fi kai wannan aikin?
Ni ne fa na ce maka ka zo gobe da safe ka je jana'izarsa. Kamar yadda na gaya maka haka zai faru. Ni na gaya ma. Amma shi kaɗai za ka kashe ko duk wanda yake cikin ɗakin?
Yanzu dai shi kaɗai muke so, amma za ka iya haɗawa da duk wanda ya yi ƙoƙarin gane ka a wannan wajen. Sannan idan ka gama aikin, ta ina za ka fita?
Kamar yadda na gaya maka, wannan aikin mu ne. Kuma katangan gurin gajere ne. Kuma ba babuya. Ina harbin shi tsallaka kawai zan yi. Inda ka san zan tsallaka kwalbati haka zan tsallaka gurin. Kar ka damu.
To kaga idan kai mana haka, to ka ci miliyan 2.
Kar ka damu. Aikin mu ne wannan.
Kawai za a je a fara aiki.
Kar ka damu.
Fara shirye-shirye.
To ba damu.
Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma.
Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yellow, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gaba ki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu, ba na ruwa ba, saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ko dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗin mu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store. Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun baki na. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ce tas tas, in and out, fata ya kyalli, sannan te martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya.
Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun kware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma bane, bayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta so na dan ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ko za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son 'yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu? Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Duk soyayya da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya ba. So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada. Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abu, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana, idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini? Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙauna ta kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku. What? What? What?
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo. Na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaji shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyan sa.
To ni kuma na maka alƙawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bani na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane kazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan halin sai ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, ƴar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abin da nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me